شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 355 a sharhi da muke gabatar ma hadisan Bulugul Maram, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Za mu karanta hadisi guda, yana cikin Kitabul Jinayat, a hadisun fil jinayati, shine hadisi na 1196 insha Allah. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani game da ta'adin ƙaramin yaro. Wa an Imran bin Husayn, an karɓo hadisin daga Imran bin Husayn radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Imran bin Husayn ya ba da labarin wannan hadisin, ya ce, anna gulaman li'unasin fuqara'a, wani yaro na wasu mutane matalauta, qata'a uzuna gulamin, ya yanke kunnan wani yaro, li'unasin agniya, na mutane mawadata. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wani yaro, yaron na talakawa ne, yaron talakawa ya yanke kunnan wani yaron mawadata. Fa'atawun nabiya, sai suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, falam yaj'al lahum shay'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai saka musu komi ba, bai saka musu komi ba. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin, wa thalathatu, da ashabu sunan mutum uku, bi isnadin sahih. Hadisin ya zo da isnadi ingantacce. Al-Imam Abu Dawud kenan ya rawaito hadisin, yana babun fi jinayatil abdi yakunu lil fuqara. A yanda hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud, inna gulaman li unasin fuqara'a, wani yaron mutane matalauta, qata'a udhuna gulamin li unasin agniya, ya yanke kunnan wani yaro na mawadata. Fa'ata ahluhun nabiyya, fa'ata ahluhun nabiyya, sai iyalansa suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iyalan wa? Iyalan yaron da ya yi laifi, yaron da ya yi ta'adi.
Ma wani yaro. An samu wani yaro ya yanke kunnen wani yaro a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai iyalan yaron da ya yi laifin suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulallah, inna unasun fuqara, mu mutane ne matalauta, talakawa ne mu, saboda haka babu abin da za mu iya biyan diyya na ta'adin da wannan yaron ya aikata. Falam yaj'al alaihi shay'an, wannan shine lafazin al-Imam Abu Dawud. Falam yaj'al alaihi maimakon falam yaj'al lahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai saka ma wannan yaron komai ba. To sannan kuma hadisin yana Sunan Nasa'i, a Sunan Kubra, suqutul qawad bainal mamalik fi ma duna nafsi. A babin wannan babin ne al-Imam Nasa'i ya kawo wannan hadisin, kuma lafazin da ya zo a cikin Bulughul Maram lafazin al-Imam Nasa'i ne. To haka nan kuma hadisin yana Sunan Ibn Majah. Waɗannan su ne ashabu sunan as-salasa waɗanda Ibn Hajar ya faɗa a nan, ya ce rawahu Ahmad was-salasa. Al-Imam Ahmad da malamai uku. Su waye malamai uku? Al-Imam Abu Dawud, al-Imam Nasa'i, al-Imam Ibn Majah. Lam yarwihi Tirmidhi aslan. Al-Imam Tirmidhi bai rawaito hadisin nan ba gaba ɗaya. Kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, ya ce bi isnadin sahih, isnadin wannan labarin ya inganta, yana Sahihu Abi Dawud hadisi na 4590 da kuma Sahihun Nasa'i hadisi na 4765. Da shi wannan hadisin guda ɗaya yana buƙatar bayanai kamar guda bakwai, yana buƙatar sharhi akan abubuwa guda bakwai. Abu na farko shine wannan hadisin abin da Imran bin Hussein ya ce, wani yaro ya yanke kunnen wani yaro, shi wanda ya yi ta'adin ɗan talakawa ne, ya yanke kunnen mawadata, yaron mawadata. To kalmar da ta zo a gulam, al-gulam, wannan kalmar sai ta samu fassara kashi biyu a larabci, kuma za ka gani a littafai na malamai, manyan malamai na farko, kamar Alƙadi Iyad, littafinsa da ya rubuta akan fassara kalmomi waɗanda suka zo a cikin hadisan Annabi Muhammad. Littafinsa yana da muhimmanci, sunan shi Masharikul Anwar ala Sihahil Athar, a juz'i na 4 shafin 134. Alƙadi Iyad ya ce yuqalu lisabiyyi min hina yuladu ila an yabluga gulamun. Yaro da an haife shi, da zaran an haifi yaro ana kiran shi al-gulam, ana kiran shi gulamu da larabci, har zuwa lokacin da yaron nan ya balaga. Wannan shine ake jam'unsa da gilman. To da yawa malaman masana tarihi sun tabbatar da haka, waɗanda suka san larabci, kamar al-Imam al-Azhari a littafin Tahzibul Lugha a juz'i na 8 shafin 141. Al-Imam al-Azhari ya ce sami'tu al-araba taqulu lil mauludi hina yuladu zakaran gulamun. Al-Imam al-Azhari ya ce ni na ji larabawa na asali, larabawan ƙauye, idan aka haifi yaro in dai namiji ne, larabawa suna kiran shi gulam, kaga yaro ƙarami kenan. Wa sami'tuhum yaquluna lil kahli gulam, kuma ba ma yaro ƙarami ba, hatta saurayi nakan ji larabawa suna kiran shi gulam. Sai al-Imam al-Azhari ya ce wa huwa fashin fi kalamihi, wannan abu ne wanda ya yadu a cikin maganar larabawa, abu ne sananne. Wato duk da cewa larabci yare ne wanda yake da rassa, amma kusan duka rassan larabci larabawa za ka samu duk ƙabilun larabawa idan aka ce gulam suna fahimtar cewa yaro ne da ƙarami, yaron da bai balaga ba.
Ko da kuwa yaron nan ya kai saurayi, ana kiran shi gulam. Don haka za ka ga kalmar a cikin hadisan Annabi Muhammad. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da wannan kalmar, kamar hadisin Abdullahi bin Abbas, ya gulam inni u'allimuka kalimatin. Abin da yasa Annabi ya kira Abdullahi bin Abbas gulam, saboda Abdullahi bin Abbas bai balaga ba a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da rai, yaro ne ƙarami. To kenan duka yaro ƙarami ana kiran shi al-gulam. Haka nan zaka gani a littafin al-Imam Fayyumi al-Misbah al-Munir, yana juz'i na 6, shafi na 452. Wannan fassara guda kenan ta kalmar gulam. Fassara ta biyu fa, fassara ta biyu, idan aka ce al-gulam ana nufin al-abdu, bawa. Kaga kenan kalmar al-gulam tana ɗaukan ma'anar yaro kuma tana ɗaukan ma'anar bawa. To saboda haka sai wannan hadisin ya zama mushkila. Wanne ne a ciki? Kamar yadda Imran bin Hussein ya ba da labari, kuma a riwayoyin da aka samu din sai zama riwayar ta zo kashi biyu. Kamar misali hadisin da Ibn Hajar ya kawo a nan, ya kawo shi da kalmar gulam, amma in ka dubi Mushkilul Asar na al-Imam Tahawi, dama dalilin da ya sa al-Imam Tahawi ya rubuta littafin Mushkilul Asar kenan. Wato littafi ne da yake ɗauke da hadisai da suke da mushkila ta wajen fahimta, akwai matsala ta wajen fahimtar su. Littafi ne wanda babu irinsa a tarihi, Mushkilul Asar. Hakika al-Imam Tahawi ya yi aiki mai girma game da wannan littafin. So in ka dubi Mushkilul Asar na al-Imam Tahawi, hadisi na 5143, ya kawo hadisin Imran bin Hussein, sai ya zo da ɗaya lafazin. Shi Ibn Hajar a nan kaga bai kawo mana ɗaya lafazin ba, shi lafazi guda ya kawo. Wani yaron matalauta ya yanke kunnan wani yaron mawadata a zamanin Annabi Muhammad. Amma akwai ɗaya riwayar kuma, an Imran bin Hussein anna abdan liqaumin aghniya, wani bawa na wasu mutane mawadata, qata'a uzuna abdin, ya yanke kunnan wani bawa, liqaumin fuqara, na wasu mutane matalauta. To kaga wannan lafazin ya zo da maganar bawa ne ba yaro ba. Falam yaj'al Rasulullahi bainahuma qisasan. A wancan lafazi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hukunta za a samu ramuko a tsakanin yaran ba. Annabi bai hukunta a yanke kunnen ɗaya yaron da ya yanke ma ɗaya kunne ba. Annabi bai wannan hukuncin ba. Kaga kenan babu kisasi. Amma a nan ana maganar Annabi bai saka musu komi ba, yana nufin bai saka musu diyya ba. To kaga hadisin yana tsakanin abubuwa guda biyu, ko dai yaro ya yanke kunnen wani yaro, ko bawa ya yanke kunnen wani bawa. Shi wannan riwaya ta biyu ma za ka ganta Kitabul Istizkar na al-Imam Ibn Abdul Barri, juz'i na 8, shafin 115. To kuma su malaman hadisin nan su sun ɗauke shi a matsayin bawa. Saboda haka in ka dubi Sunan Abu Dawud, Sunan Abi Dawud, al-Imam Abu Dawud babin da ya kawo hadisin ya yi masa suna ya yi ma wannan babin suna Jinayatul Abdi, Jinayatul Abdi, ta'adin bawa, ya kunu lil fuqara, ta'adin bawa da ya kasance ga matalauta. Kaga al-Imam Abu Dawud shi ma ya ɗauki hadisin a matsayin bawa. Kalmar gulam sai ya ɗauke ta da ma'anar bawa ne, ba yaro ba ne, ko da bawan yaro ne, amma hukuncin su ba ɗaya ba ne. Haka shi ma al-Imam Nasa'i babin da ya kawo hadisin, sunan babin Suqutul Qawadi Bainal Mamaliki. Kaga al-mamluk ai bawa ne. Shi ma ya ce to a kisasi ramuko Yana faɗuwa a tsakanin bayi fi ma dunan nafsi, idan laifin bai kai ga kisan rai ba. Saboda shi Allah Maɗaukaki ya ce wal abdu bil abdi, in bawa ya kashe wani bawa shi ma a kashe shi. To idan bawa ya yi ta'adi ma wani bawa, laifin da bai kai kisa ba fa, al-Imam Nasa'i ya ce ba za a kashe wancan bawan ba, sannan kuma ba za a rama laifin da wancan bawa ya yi masa ba, sai dai hukuncin ya koma ga diyya, amma ba za a hukunta. Kamar misali wani bawa ya yanke kunnar wani bawa, to ba za a yanke kunnar wancan din ba, amma inda wannan bawan ya kashe wani bawa ne, to shi ma za a kashe shi. Wannan hukunci ne da Allah maɗaukaki da kansa ya tabbatar. To wannan mushkila ce babu shakka, amma al-Imam al-Khattabi a littafin Ma'alimus Sunan sai ya warware wannan mushkila din. Zaka gani a juz'i na 4 shafi na 462 sharhin Sunan Abi Dawud. Al-Imam al-Khattabi ya ce ma'ana haza, ma'anar hadisin nan da muka karanta, innal gulamal jani, yaro ne yayi ta'adi. Shi wannan yaro da yayi ta'adin kana hurran, ba bawa ba ne, yaron mai yanci ne, shine al-hurr. Al-Imam al-Khattabi ya warware mushkilar hadisin gaba ɗayanta, ya ce asalin abin da ya auku a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an samu wani yaro, yaron nan ba bawa ba ne, yaron nan ‘yantacce ne, mai ‘yanci ne, ya yanke kunnen wani yaro. Wa kanat jinayatuhu khata'an, laifin da yaron yayi ba da gangan ba ne, laifin ta hanyar kuskure ne, laifin ta hanyar kuskure ne, ba wai da gangan ne ya ɗauki wuƙa yanke kunnen wani yaro ba, an samu kuskure yana iya faruwa. Wa kanat aqilatuhu fuqara, su kuma dangin yaron su ake kira al'aqila, matalauta ne ba mawadata ba ne, kamar yadda Imran bin Hussein ya faɗa. Wa inna ma tuwasil aqilatu an wajdin wa sa'atin, dama kuma ita diya idan ta kuskure ce, diya ta laifin da aka yi shi a halin kuskure, ba mai laifin ne yake ba da diyan ba, danginsa ne al'aƙila su suke ba da diya. To sharaɗinsa kuwa idan suna da hali, wala shay'a alal faqiri minhu. Saboda haka yaro a cikinsu ya yanke kunnen wani yaro a halin kuskure, sun zo ga Annabi Muhammad. Dama diyar tana kansu, diyar kuskure tana kan dangin mai laifi, diya ta kuskure tana kan dangin mai laifi. Saboda haka sai suka taho musamman ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ce ya Rasulallah, mu matalauta ne, ba mu da halin da za mu biya ma yaron nan diyar ta'adin da ya aikata. Shine sai al-Imam al-Khattabi ya ce wa yushbihu anna al-ghulam al-majniya alaihi aidan kana hurran. Kuma yana hadisin yana nuna cewar yaron da aka yi mata'adin ba yaron da ya ta'adin ba, yaron da aka yi mata'adin shi ma ba bawa ba ne, mai yanci ne. Kaga yaran dukkansu babu bawa, dukkansu yara ne masu yanci, illa dai yaron da ya ta'adin dan talakawa ne, wanda aka yi wa ta'adi kuma dan mawadata ne. Li'annahu law kana abdan lam yakun li i'tidari ahli bi faqri. Sai Imam al-Khattabi ya ce ga dalilin da yasa na ce shi yaron da aka yi wa ta'adin shi ma dan masu yanci ne, ba talaka ba bawa ba ne. Domin kuwa, domin a bisa ka'ida idan bawa yayi ta'adi, dangin mai mallakansa ba za su biya mai diya ba. Kaga kenan ba ma'anar ma dangin su taho ga Annabi suna cewa mu matalauta ne, saboda ai diyar ba ta ma kansu, bare ma su zo ga Annabi suna ba da uzurinsu asali. Kaga wannan shi ya nuna cewar yaron da aka yi wa ta'adin shi ma ba bawa ba ne, mai yanci. Li'anna al'aqilata la tahmilu abdan. Don asali idan mutum yayi wani ta'adi, Danginsa ba za su ɗauki diyan shi ba idan bawa ne. Haka nan dangin mai gidansa ba za su ɗauki diyansa ba idan bawa ne. Kama la tahmilu amdan wala i'tirafan. Wadhalika fi qawli aksari ahli al-ilmi. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Fa amma al-gulam al-mamluk idza jana ala abdin, asali a bisa hukunci, kuma wannan hukunci duk malaman sunna sun yarda da ita, sun yarda da shi. Idan bawa yayi ta'addi ma wani bawa ko yayi ta'addi ga wani mutum mai yanci, fa jinayatuhu fi raqabatihi, laifinsa yana wuyan shi, babu wani wanda zai ɗauke mishi. Fi qawli ammati ahli ilmi. Wannan shine ita ce maganar al-Imam al-Khattabi, kuma gaskiya abin da ya faru kenan. Saboda haka abin da hadisin nan yake karanta da mu, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wani yaro, yaron matalauta, ya yanke kunnen wani yaro na mawadata. To dama idan aka samu laifi ta'adi a kuskure, idan aka samu ta'adi a kuskure bisa ka'ida, waɗanda za su biya diyan ‘yan uwan mai laifin ne, ‘yan uwan mai laifin su za su biya diya, saboda suna ake kira al'aƙila. Saboda haka su kuma matalauta ne, shine suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda diya dama tana kansu ne. Ya Rasulallah, mu mutane ne matalauta, gashi yaron mu yayi ta'adi, to yayi ta'adi akan kuskure, tunda yayi ta'adi akan kuskure diya tana kanmu, amma mu kuma matalauta ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai saka diya ma wancan yaro da aka yanke makunne ba. Me yake karantar da mu? Yana karantar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su haƙuri, duk da yake kalmar bata zo a hadisin ba, saboda hakkinsu ne. Idan aka ce an yanke kunna wani yaro, yana da buƙatar a biya shi diya. Amma abin da Imran bin Hussein yake cewa, Annabi bai saka masu komi ba, ba wai Annabi ya ce ku tafi kawai shikenan wannan yayi asaran kunnansa, a'a, Annabi ya ba su haƙuri. Amma dai shi Imran bin Hussein bai faɗa ba saboda hakkinsu ne. Amma sai ya ba su haƙuri, domin bisa ƙa'ida masu ɗaukan diyar danginsa ne, kuma dangin matalauta ne. Saboda haka sai Annabi ba su haƙuri, ce babu wani abin da za a yi, ku yi haƙuri, tunda ba su da halin da za su biya diya din. Wannan shi ke nuna cewar ana negotiating na al'amarin diya, har ma akan nemi a yafi, ana iya neman a yafa diya. Wannan bai saba ma shari'a ba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, sharadi game da kisan ganganci shine ya kasance wanda ya aikata abin yana da hankali kuma ya balaga. Yana da hankali ya balaga, ko dai kisa ko ta'addanci, ya kasance ya balaga. Malamai suna cewa la qisasa wala hadda ala sabiyyi wal majnun. Yaro ƙarami idan yayi laifi, kamar yadda wannan abin ya auku, yaro ƙarami ya yanke kunna wani yaro, kaga bai balaga ba, tunda bai balaga ba fa ba za a ce a kama kunnensa a yanke ba. Kaga ya gwada cewar babu kisasi a tsakanin yara. Idan yaro ya aikata laifi, babu kisasi kuma babu haddi. Idan aka ce haddi ya kashe wani a kashe shi, ba zai yiwu ba. Yaro in ya kashe wani ba a kashe yaro. Me dalili? Saboda bai balaga ba. Wala taklifa alaihima bi ittifaqin. Da yaro da mai taɓin hankali babu hukuncin Allah a kansu, babu at-taklif. Wa huma ghayru asimain idza martakaba jarimati qatlin. Saboda haka idan yaro ya kashe wani ko idan mahaukaci ya kashe wani, a ka'idar shari'a ba su da zunubi, ba su da zunubi a ka'idar shari'a ta Islam. Tunda an ce babu zunubi, to kaga babu kisas. Idan aka ce babu kisas, kaga babu haddi. Li'anna al-qisasa uquba. Me yasa aka ce babu kisas? Saboda kisasi uquba ne. Abinda ake ce mu kisasi, ayi maka abin da kai ma wani, shine al-qisas. Yaro ya yanke kunnan wani yaro, sai a kama yaron sai a yanke kunnan shi.
Ai in aka yi haka an ɗauka yaron ya yi laifi kenan, alhali shi kuma Allah ya ce yara ba sa laifi. Ta ina muka samu wannan hujja? Wannan ya zo a hadisin Annabi Muhammad, ya zo ta hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rufi alqalamu an salasatin, an ɗaga alƙalami daga kan mutane uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anis sabi hatta yabluga, an ɗaga alƙalami daga kan yaro, ba a rubuta ma yaro yayi laifi sai ya balaga. Wa anin na'imi hatta yastayqiza, an ɗaga alƙalami ga wanda yake bacci, ba a rubuta masa laifi har sai ya farka. Mutum ne yana kwance da matarsa, ita kuma tana da jinjiri, suna shimfiɗa guda, saboda haka sai ta kawo jinjiri a tsakaninsu. Shi wannan mutum yana bacci sai ya mirgina ya danna jinjirin, sai jinjirin ya mutu. To bai yi laifi ba. Me yasa? Saboda yana bacci, in ji Annabi Muhammad. Bai yi laifi ba. Wa anil majnun, Annabi ya ce haka kuma mai taɓin hankali, hatta yufiqa, har sai ya farfado, har sai hankalinsa ya dawo jikinsa. Wannan hadisin na Aisha yana da shawahid, wala turuqun yuqawi ba'daha ba'dan. Don haka Ibn Hajar ya inganta littafin Fathul Bari, yana mujallal na 12 shafin 124. Haka nan al-Imam an-Nawawi a littafin sa Al-Khulasa, mujallal na farko shafin 250, da Ahmad Shakir ta haƙiƙin Al-Musnad, mujallal na biyu shafi na 188. Haka nan hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisin 297. So a dalilin wannan hadisin ya sa musulunci ya gina shari'arsa akan cewar waɗannan mutane guda uku da Annabi ya ƙirga ba sa laifi. Yaro ƙarami baya laifi, mahaukaci bai laifi, wanda yake barci baya laifi, wanda Annabi da kansa ya faɗa. Don haka Ibnu Qudama a littafin Al-Mughni a mujallar na 7 shafin 664 ya ce wa tiflu wa za'ilul aqli la yuqtalani bi ahadin, da yaro ƙarami da wanda hankalinsa ya gushe ba a kashe su saboda sun yi kisa. Mislan na'imi wal mugma alaihi wa nahwihima, da wanda ke bacci da wanda ya suma da makamancin haka, wanda ya rasa hankalinsa. Wal aslu hadithu Aisha, wannan hadisin na Aisha wanda ta tabbatar da Annabi Muhammad shi ya faɗi wannan. To tunda kuwa waɗannan ba su laifi, kaga kenan idan yaro ya yanke kunnen wani ba za a yanke kunnensa ba, domin yanke kunnensa uquba ce, uquba kuma ba a yin ta sai ga mai laifi. Shi ko Annabi ya ce yaro baya laifi. To tunda yaro baya laifi, kaga uquba ba ta haushi ba. Idan uquba ba ta haushi ba kenan babu kisasi, in ma kisa yayi babu haddi. Saboda haka da yaro da mahaukaci da wanda yake bacci Annabi ya ware su. Shine Ibnu Qudama ya ce li'anna al-qisasa uqubatun mughallaba. Duk sa'ilin da kaji an ce za a yanke hannun wani saboda ya yanke hannun wani, ko za a gutsura kunnen wani dan ya gutsura kunnen wani, ai uquba ce, sannan uqubar mai tsanani, saboda akwai uquba mai sauƙi. Uquba mai sauƙi ita ce a ce ya biya diya kawai. Uquba ce mai tsanani a ce yanda kai za a maka, domin wannan shine alqisas. Falam tajib ala sabiyyi, don haka qisasi, rama laifi, rama ta'addanci baya inganta ga yaro da kuma wanda hankalinsa ya gushe. Kal hudud, haka nan haddi ba a tsaye da shi ga yaro, haddi ba a tsaye da shi ga yaro. Mahaukaci yayi zina, babu haddi akan mahaukaci. Yaro yayi zina, babu haddi akan yaro. Shine abin da Annabi yake nufi da an daga alƙalami. Alƙalami ai shine wanda mala'iku suke rubuta laifukan yan adam. Inna alaikum lahafizun kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, suna rubuta laifukan mu. To tunda an daga alƙalami ba sa ma laifi, tunda Annabi ya ce ba su laifi, to babu abin da za su yi a musu haddi. Li'annahum laysa lahum qasdun sahih, dalili ɗaya ne, saboda waɗannan mutum uku ɗin ba su da ingantacciyar manufa.
Ba su da ingantacciyar manufa. Don haka yanzu in kana son ka yi kuskure, shine ka shiga faɗan yara, to za ka yi kuskure. Za ka ga yara da safe sun yi faɗa, an raba su, kowa na kuka, amma wallahi ka ba su awa ɗaya za ka ga sun shirya suna wasa, saboda ba su da ingantacciyar manufa. Haka nan mahaukaci, abin da ya zo musu nan take suke aiki da shi, ba sa hangen gaba, ba sa waiwayen baya, saboda ai shine rashin hankalin. Fahum kalqatili khata'an. Saboda haka da yaro da mahaukaci idan sun yi kisa, ana ɗaukan kisan a matsayin kuskure. Don haka yaro da mahaukaci ba sa kisan ganganci, babu wannan. Duk wani ta'adi da suka yi ana ɗaukan shi a matsayin ta'adin kuskure, ba a aje shi a matsayin ganganci. Shi yasa diyar ta hau kan dangi, shi yasa diyar sai ta hau kan dangi. Wanda zaka gani a littafin Alkafi na Ibn Abdul Barri, shafi na 588, Bada'i'us Sana'i' da mujallal na 7, shafin 346. Wannan ba shakka haka ne. Sai abu na uku, wa yake ɗaukan diya? Ko da yake an ce ba su da laifi, laifin da ba su da shi shine na kisasi ko haddi, amma akwai diya kuma, wannan diya tana nan. Ibn Qudama ya ci gaba da cewa wala na'lamu baina ahli ilmi khilafan fi anna diyatal khata'i ala al-aqila. Saboda haka kisa idan na ganganci ne, idan mutum ya kisa da gangan, in dai ba yaro ba ne, ba taɓaɓɓe ba ne, ba kuma bacci yake ba, yayi kisa da gangan, to wannan diyar babu mai biya masa, shi zai biya abin shi a ka'idar shari'a. Amma idan kisan na kuskure ne fa, idan aka samu mutum ya yi kisa na kuskure, to diyar tana kan danginsa ne. Diyar tana kan danginsa. Idan kisan na ganganci ne, diya tana kan shi, amma idan na kuskure ne fa, diyar tana kan danginsa. Ibn al-Munzir ya ce ajma'a ala haza kullu man nahfazu alai anhu min ahli al-ilmi. Duk masanan duniya, inji Ibn al-Munzir, ya ce duk masanan da muka sani fahimtar su ta tabbata akan wannan. Kisan kuskure idan an samu, masu biyan diya su ne dangin wanda ya yi ta'adin, danginsa su za su biya. Da kuma Ibn Qudama yana cewa wa qad sabatatil akhbaru an rasulillah annahu qada bi diyatil khata'i ala al-aqila. In ka dubi tarihin Annabi Muhammad, zaka ga hujjoji da yawa waɗanda suka tabbatar Annabi ya hukunta diyar kisan kuskure akan dangi. Annabi da kansa shi ya wannan. Saboda haka yasa babu saɓani akan cewar idan an samu kisa na kuskure, dangin mutum su za su biya wannan diyar. Bima rawainahu min al-ahadith, wanda hadisai ne da yawa, kuma a cikin wannan babi za mu karanta su wasu insha Allah. Wa fihi tanbihun ala anna al-aqila tahmilu diyat al-khata. Saboda haka yasa ko wannan hadisi ma yana cikin hujjoji. Kaga yaro ne ya yanke kunnen wani yaro, sai ga dangin yaron sun zo ga manzon Allah. A so me yasa suka zo? Saboda diyar tana kansu ne ai. Saboda diyar tana kansu, shi yasa suka zo ga Annabi Muhammad suka ce ya Rasulullah, mu talakawa ne. Kaga inda tana kan yaron ne, ba dalilin da za su me yawa, sai dai da shi da ubansa su zo ga Annabi. Amma sai ya zama dangin suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, mu matalauta ne, ba mu da abin da za mu biya masa diya. Wal ma'ana fi dhalika, shine Ibnu Qudama ya ce ma'anar wannan bayanin ita ce anna jinayatil khata'i taksuru. Wato hikimar Allah ne, idan aka ce kuskure, kaga kenan kowane dan adam yana iya samun shi. Idan aka ce wannan abun kuskure ne, yana iya samun shi. Sannan kuma ba sau ɗaya ba. Idan aka ce kuskure, ana iya maimaita kuskure akai-akai. Ta ina aka gane? Saboda Annabi ya ce kullu bani adama khata'un. Khata'un, in ka dubi kalmar ma, Annabi yana nufin mai yawan kuskure, ba wai mai kuskure kaɗai ba.
Saboda haka ɗan adam zai iya laifi a yau, gobe ma yayi, jibi ma yayi, amma a kuskure ba da gangan ba. Shi kuskure yana iya faruwa akai akai. To wannan hikimar Allah, hikimar Allah, fa ijabuha alal jani fi malihi yujhibu bihi. Idan aka ce diyar kuskure tana kan mai laifi, to ana iya wayewar gari dukiyarsa ta kare gaba ɗaya ta wajen biyan diya, saboda kuskure dai yana iya faruwa akai-akai. Ai za ka gani a yanzu wani za ka je ya yi tambaya, kusan kullum muna amsa irin wannan tambaya, ya yi hatsari ya buge mutane sun kai 60, shi yana ganin kafara ɗaya zai yi. Ai diyar mutum 60 ne kuma kafaran ma sau 60. Kaga kenan yana, in dai kuskure ne yana iya faruwa akai-akai. Akwai wanda zaka ga ya accident din ba wai sau ɗaya kawai ba, yayi bara, yayi bariya, yayi bana. To wannan yana iya faruwa, kuskure yana iya samun kowa. To shi Allah sai ya tausaya mana, tunda kuskure yana iya samun ɗan adam, to diyar kuskure tana kan danginka. Kaga danginka za su taimaka maka, za su taimaka maka wajen biyan wannan diya. Idan aka ce kai kaɗai za ka biya diya, mutumin da ya sababin mutuwar mutum 60, diyan nan ba ni tsammanin zai iya biyansa. Wannan sai ya zama faqtaddal alhikma ijabaha alal aqila, sai Allah ya ɗora diyar akan danginka idan dai kisa na kuskure ne. Me ala sabilil muwasati lil qatil, wannan wata hanya ce na tausaya ma mutumin da yayi kisa din, mutumin da ya kisan tunda na kuskure ne, kisan kuskure kaga a tausaya mishi, ai ba da gangan ba ne, tunda kisan kuskure ne yana iya samun kowa, to a tausaya mar, a taimaka mishi. Wal i'anatu lahu takhfifan anhu id kana ma'zuran fi fi'lihi, saboda ai yana da uzuri, abin da ya aikata ba ganganci ba ne. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya hukunta yanfaridu huwa bil kaffara, shi kadai zai yi kafara, ba za a dora ma danginsa wannan kafara ba, amma dai diyar danginsa za su biya, kafara fa tana kan shi. Wala khilafa bainahu fi annaha mu'ajjala fi salas sinin. Sannan kuma malaman sunna duka sun yadda cewar ita wannan diya na kisan kuskure ba wai take za a biya mutum ba, dangin za su riƙa biya ne kaɗan kaɗan, za a karkasa musu ne a tsawon shekara uku, a tsawon shekara uku. Shine Ibnu Qudama ya ce wala na'rifu lahuma fi sahabati mukhalifa, wannan babu ko saɓani a tsakanin sahaban annabi Muhammad, wattaba'ahum ala dhalika ahlul ilmi. Saboda haka yasa malamai fahimta su tabi bayan abin da sahaban annabi suka tabbata akai. Wali annahu malun yajibu ala sabilil muwasati, abin da yasa aka ce ba za a biya diya a take ba, saboda ita diyar ai an ɗora ma dangi ne saboda su taimaka. To idan ya kasance an wahalar da su, an wahalar da su, kaga kenan kamar ana cire musu sha'awar taimakawa din. Tunda dama Allah ya hukunta diyar kisan kuskure akan dangi saboda tausayi ne, sai aka ce ku bayar take, sai zama kowa idan zai ɗauki dukiyarsa ya bayar, ƙarshen ta duk za su talauce. Shine sai Allah ya kasa a shekara uku, haka za su riƙa ba da kaɗan kaɗan har dai su gama biyan wannan diya. Kaga kenan falam yajib halan, wannan shi ya nuna cewar ita diya hukuncinta ya bambanta da zakka. Ita zakka dole ka biya ta take. Zakka ta kama ka misali lokaci yayi, zakkan da zaka bayar misali 30,000 ne, sai ka ce to wannan karo dai ana wahala ƙwarai, bari in ba da 10,000, sai bayan wata uku kuma sai a ba da 10, bayan wani wata uku a ba da 10. Babu shakka haramun ne. Allah bai yarda ya bi ka bashin zakka ba, amma malamai sun ce kai ana son ka bi shari'a bashi. Kamar misali kana iya biyan zakkan shekara 3 nan gaba, wannan ba laifi ba ne, amma ka jinkirta haramun ne. Wa kullu diyatin tahmiluha al-aqila tajibu mu'ajjala. Ibn Qudama ya ce duk wata diya da kaji an ce dangin mai laifi su za su biya, to ba take ba ne, a hankali ne kaɗan kaɗan a tsakanin shekara 3 ne.
To sannan in ka dubi wannan hukuncin, wannan bayani da Ibn Qudama ya mana, sai ka sake komawa ga hadisin Imran bin Husayn. Yaron matalauta ya yanke kunnan yaron mawadata. Kaga kenan bisa ga bayaninmu zaka gane na ɗaya, a shari'ar musulunci ba za a yanke kunnen shi ba. Gashi dai yayi laifi, ya yanke kunnen wani yaro, amma me ba za a yanke kunnen shi ba? Me yasa? Saboda hadisin Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ɗauki alƙalami akan mutum uku. Kaga kenan babu maganar a yanke kunnen yaro saboda ya yanke kunnen wani. Wannan shi ake ce ma alqisas, babu qisasi, babu qisasi. Sai na biyu, tunda babu qisasi, wa zai biya diya? Nan ma kuma diyar ba ta kan yaron. Ya aka yi diyar ba ta kan yaro? Saboda kisan kuskure ne. Kisan kuskure diyansa tana kan dangin mai laifi ne. Diyar tana kan dangin mai laifi. Kai za ka ce to ya kai yaro na ya sha, bai share ba. Ai idan aka ce dangin yaro sun biya diya, kaga kenan duk dangin sun san abin da yaron ya aikata, saboda haka za su sa ido a kan shi. Za su sa ido a kan wannan yaro, saboda in ya sake yi kuskure ne kuma su za su biya diya. Wannan hikima ce ta Allah, saboda haka bai share ba. Asali Allah bai ɗora laifi akan yaro ba, domin idan aka ce diyar tana kan yaron, to ashe kenan an yadda yaro zai iya laifi. To amma duk da haka wannan ita ce fahimtar al-Imam Shafi'i. A nan shine inda al-Imam Shafi'i ya bambanta da sauran malaman sunna, Allah ya musu rahama. Yani fi hukumil amdi, shi yana cewa idan yaro yayi ganganci to hukuncin ganganci yana kansa. Sauran malaman sunna suka ce da yaro da ganganci da kuskure ga yaro duk ɗaya ne. Saboda haka idan yaro yayi ganganci ana ɗaukan shi a matsayin kuskure. Idan yaro yayi kuskure, kuskure ne, ganganci ma kuskure ne. Al-Imam Shafi ya ce yaro yana iya kuskure, amma idan yayi ganganci hukuncin yana kansa. Ne al-Imam Shafi'i yake nufi? Al-Imam Shafi'i yana nufin cewa na'am, ba za a yanke kunnen yaron nan ba, ai zai biya diya. To diyar ganganci tana kanwa? Tana kan yaro. Dama hukuncin diyar ganganci mai laifi shi yake bayarwa. To a nan shine sai malaman sunna suke cewa ai in ka dubi hadisin manzon Allah, in ka dubi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaron nan da gangan yayi ba da gangan yayi ba, abin da ya faru a zamanin Annabi an ɗauke shi a matsayin kuskure ne. Dalili, saboda dangin ne suka zo suna cewa ba su da kuɗi. Kaga kenan suna gaya ma Annabi diya tana kan mu. Idan sun ce ma Annabi diya tana kan mu, ashe yaron ba da gangan yayi ba. Ko da da gangan ne, shari'a ta ɗauke shi a matsayin kuskure ne. Fasara ka qatlil khata'i alladhi tajibu fihi diyatu ala al-aqila la ala malihi. Da kisa na kuskure da kisan ganganci ga yaro duk ɗaya ne. Haka nan mahaukaci, idan mahaukaci ya kisa na kuskure, idan mahaukaci ya kisa da gangan, duk ana ɗaukan shi a matsayin mai kisan kuskure, saboda babu hukunci a kansa. Wannan shine abin da ya fi yawa fahimtar magabata. Za ka gani a littafin Alkafi na Ibn Abdulbarri, shafi na 594, da Bada'i'us Sana'i' a mujallar na 7 shafin 373, da Bidayatul Mujtahid mujallar na 2 shafi na 396. To wannan hadisin kuma yana karantar da mu cewa idan dangin wanda aka yi musu laifi suka ce sun yafe, to kenan magana ta ƙare. Idan suka ce sun yafe, shi yasa Imran bin Hussein ya ce falam yaj'al lahum shay'an, Annabi bai saka musu komi ba. Ya nuna cewar dangin wanda aka yi wa laifin sun yafe. To duk sa'ilin da dangin wanda aka yi wa laifi suka ce sun yafe kulliya, gaba ɗaya sun yafe diya, ita diya ana iya yafe gaba ɗayanta, kuma ana iya yarjejeniya a yi sauƙi, ana iya sauƙi domin hakkinsu ne.
Fala shay'a alal aqila, zama da in sun ce mun yafe, magana ta ƙare, babu kuma sauran wani diya da za a biya. Wa in istalahu ala mablagin wa wufiya ilaihim bari azimatuhum minha. Idan kuma suka ce a'a, ba za mu yafe ba, raƙumi 100 misali in kisa ne, ba za mu yafe ba, sai dai kuna iya ba mu raƙumi ko da guda 10 ne, sauran 90 ɗin mun yafe, wannan ma babu laifi. Idan suka ce sun rage, shi ma shari'a ba ta haramta shi ba. To wannan yana ƙarƙashin hukunci na yaro wanda bai balaga ba, saboda ana ɗaukan kuskurensa a matsayin kuskure, gangancinsa ma kuskure ne. In ka dubi fatawar lajnati da'ima, mujallar na 21, shafin 238, ana cewa alhukumu bidiyyati alal qa'an aqila, hukunci na diya wanda ake dora shi akan dangi, innama huwa fil khata'i aw shibhi al khata'i shibhi al amdi. Kisa na kuskure, kisan da ba ganganci ba, ko da kisan yana kama da gangan amma ba da gangan din ba. Amma diyatul amdi al mahd, idan mutum yayi kisa da gangan, tsantsar ganganci, fala tahmilu hal aqila, a nan danginsa ba za su ɗauki diya ba. Idan mutum yayi kisa da gangan, danginsa ba su ɗaukan wannan diya. Bal hiya alal jani khassa, wannan diyar tana kan mai laifi shi kadai. Wa idza tarada afradul aqila ala tahammul ma'ahu, amma duk da haka babu laifi dan dangi sun yi taimaka mishi. Kamar misali mutum ya kisa da gangan, to dama shari'a ta ce shi kadai zai biya diya. To sai wani a dangin shi kuma sai ya ga a bari taimaka mishi, ya ce bari ya taimaka mishi, musa'adatuhu fi diyya fala ba'as, babu laifi. Kaga kenan taimakon sa akai, amma asali inda kisan kuskure ne fa, diyar gaba ɗaya ma akan dangin take. Wannan ya zo a cikin an-nihayatu fi garib al-hadis na Ibn al-Athir, yana fassara kalma ta al-aqila a juz'i na 3 shafin 392, ya ce wal hadisul akhar, akwai hadisi da aka samu kuma, wannan hadisin yana littafin Muwatta, ba ma Muwatta kadai ba, littafin hadisin ya tabbata daga Abdullah bin Abbas, sai dai hadisin ya zo ta riwaya kashi biyu, mawqufan alaihi wa marfu'an ila rasulillah. A riwaya guda ta nuna cewar maganar Abdullah bin Abbas ce, fahimtarsa ce kawai. Riwaya guda fa yana danganta maganar ga Annabi Muhammad. Hadisin ya zo da riwayoyi kashi biyu. Annabi yana cewa la ta'qilul aqilatu amdan. Annabi ya ce dangi ba su ɗaukar diyar kisan ganganci, dangi ba za su ɗauki diyar kisan ganganci ba. Wala abdan, annabi ya ce dangi ba su ɗaukan diyar bawa idan bawa ya yi wani ta'adi. Saboda haka diya, bawan nan ya yi ta'adi na kuskure, kaga diya tana kan danginsa. To asali idan bawa ne, diyar ba ta kan danginsa. Annabi ya ce diya ba ta hawa dangin bawa. Sai annabi ya ce wala sulhan, diya ba ta hawa kan dangi saboda sulhu da aka yi da mai laifi, saboda sulhu da aka yi da mai laifi ko da kisan ganganci ne. Misali, kisar ganganci tana da diyanta, kuma sannan mataki biyu ne. Idan mutum ya kisa da gangan, matakin farko shine alkisas, za a kashe shi. So idan dangi suka ce a'a, mu ba sai an kashe shi ba, a ba mu raƙumi 100 ɗin nan, a ba mu raƙumi 100, kaga wannan sulhu suka yi, sun yarda da saukan hukunci daga kisa, daga kisas zuwa ga diyya. Da aka shi wanda ya kisan ganganci ɗin, wanda ya wannan kisa na gangancin, ya yi gardama akan shi bai yi kisa ba, to da abu ya tsanani sai ya ce to ya yarda zai dai ba da wani abu. Wannan yana faruwa, za ka samu mutum ya yi kisa amma shi bai yarda shi ne mai laifi ba, musamman a yanzu ta yawan kisa da ake samu ta accident. Za ka ga mutum ya ce shi bai yarda shi ya yi laifi ba, To a yi ta darga har dai a ƙarshe sai ya ce to kai mu dai ka dai samun wani abun baka saboda mu raba asara, amma ni dai ba ni ne ba. Tunda har ya yadda ya yi sulhu, sai annabi ya ce to danginsa ba za su taimaka mishi ba. Duk inda aka samu mai laifi ya yi sulhu, inda duk aka samu mai laifi ya yi sulhu, manzon Allah ya ce to danginsa ba su taimaka mishi ta wajen biyan diya, amma kuma ba haramun ba ne, saboda haka dan sun yin ba laifi ba ne. Wala i'tirafan, haka nan kuma idan mai laifi yayi ikirari da cewar shi yayi kisa, ko da bai ce da gangan ba ne. Misali an yi kisa, da aka yi kisa kuma kisan na kuskure ne, saboda haka mutumin nan sai ya ikirari shi yayi. Asali kisan kuskure wa zai biya diya? Danginsa ne. Amma tun da ya ikirari da kansa, ba shari'a ce ta tabbatar ba, to dangin ba za su biya ba. Waɗannan abubuwa guda huɗu annabi ya haɗa su a hadisi guda, da riwaya guda kenan ta Abdullahi bin Abbas, dan hadisin ya zo ta riwaya biyu, riwayoyi biyu. Riwaya ɗaya jingina ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam, riwaya guda kuma ya faɗe ta ne a matsayin fahimtarsa. Wa kadhalika idza i'tarafa al-jani bil jinayati min ghairi bayyinatin taqumu alai. Misali ana zarginsa da yayi kisa ko ya aikata wani laifi, ana zarginsa, tunda zargi ne kaga hukunci bai tabbata ba. Inda hukunci ya tabbata shine zai a duba a halin kuskure ne, idan a halin kuskure ne danginsa ne za su biya diya. To amma shi da kansa sai yayi ikirari, sai ce eh ni na yi laifin, ni na yi kisan. To tunda yayi ikirari dangin ba za su biya diyar ba, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa in idda'a annaha khata'an la yuqbalu minhu. Malamai suka ce ko da zai yi korafi zai ce eh na yadda ni na yi kisa amma ba da gangan ba ne, tunda kayi ikirari ba wai shaidu ne suka tabbatar ba, ba hujja ce ta shari'a ta tabbatar da laifin a kanka ba, kai kadai kai ikirari da kanka kayi kisa, ko da daga baya ka ce ai da kuskure ne, dangin ba za su biya maka wannan diyar ba. Wala tulzamu bihal aqila, ba a tilasta dangi su biya wannan diya. To amma in ka dawo gefen bawa fa, al'abdu fa huwa an yajni ala hurrin. Idan bawa yayi ta'adi ga wani mutum, wannan mutumin da bawan yayi masa ta'adi mai yanci ne, ba bawa ba ne, falaysa ala aqilati maulahu shay'un min jinayati abdihi. Mai mallakar bawan, mai gidan bawan, diyar da wannan bawan zai biya ba ta kan mai gidan, ba ta kan danginsa. Wa inna ma jinayatu fi raqabati. Saboda haka idan bawa yayi ta'adi, laifin yana kansa shi kadai, laifin baya hawa kan mai gidansa. Wanda zaka gani a Nasbur Raya al-Imam al-Zaila'i, juz'i na 6 shafin 488, yana cewa ruya an Ibni Abbas mawqufan wa lam yu'raf lahu fi sahabati mukhalifun. Kuma wannan fahimtar in ka ɗauka mata Abdullahi ibn Abbas ce ba hadisin manzon Allah ba ne. Al-Imam Zaila'i ya ce to ai a sahabban Annabi Muhammad gaba ɗaya ba a samu wanda yayi jayayya akan waɗannan abubuwan da Abdullahi ibn Abbas ya ƙirga ba. Fa yakunu kal ijma'. Saboda haka wannan sai ya zama kamar ijma'i aka samu. Wato duk malaman sunna sun yarda da wannan hukunci. Kuma baya ga haka ma ai an samu Sayyidina Umar a lokacin yana shugabanci. Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar ya ce al'amdu wal abdu was-sulhu wal i'tirafu la ta'qiluhu al-aqila. Sayyidina Umar ya ce da kisan ganganci, da kisan bawa, da kisa da aka yi sulhu da mai laifi, da ikirarin mutum cewa shi ya yi laifi, waɗannan diyoyin gaba ɗaya ba sa hawan danginsa. Saboda haka idan mutum ya yi ikirarin ya yi laifi, to wannan ikirari na shi ko da ya ce kuskure ya yi, danginsa ba za su ɗauki diyar ba. Haka nan kuma idan aka kai ga sulhu tsakaninsa da masu laifi, a ce za a yi sulhu, don za ka samu an yi shekara da shekaru ana shari'a, kai ka kashe mana ɗan uwa, ya ce a ba ni ba ne, kai ka kashe, a ya gaji, sai ya ce kai ku zo mu yi sulhu. Tun da ya yarda a yi sulhu, manzon Allah ya ce to diyar ba ta hawa kan danginsa.
Idan ka danganta hadisin ga annabi kenan, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a dangi ba sa ɗaukan diyar bawa, kuma sannan dangi ba sa ɗaukan diyar kisan ganganci. Idan mutum ya kisa da gangan, to danginsa ba za su ɗauki wannan diyar ba, sai dai shi ya biya diya da kansa. Wannan hukuncin da sai na Umar ya tabbatar a zamanin yana shugabanci yana Sunanu Dara Qutni, yana Kitabul Hudud wa Diyati wa ghairihi, hadisi na 3376. Kuma akwai bayanin al-Imam Zuhri. Al-Imam Zuhri yana cikin ƙananan tabi'ai, don ya ga Abdullah bin Umar kuma ya ga Jabir bin Abdullah, har ma ana cewa ya ruwaito wasu hadisai na waɗannan sahaban, kaga kenan tabi'i ne. Al-Imam Zuhri ya ce mabati sunnatu anna al-aqilata la ta'qilu diyatal amdi. Abinda sunnar annabi ta tabbata akai, abin da sunnar annabi ta tafi akai shine mabati sunna, shine dangin mai laifi ba sa ɗaukan diyarsa idan yayi kisan ganganci, diyata amdin, illa an tibi nafsin. Sai al-Imam Zuhri ya ce sai dai in mutum ya ga dama yana iya taimaka mishi. Wannan yana Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, hadisi na 3813. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Abu na huɗu, suwaye ake kira al'aqila? Al'aqilatu su ne dangin mai laifi waɗanda suke ɗaukan diyarsa idan kisan kuskure ne ko laifin na kuskure. Idan mutum ya aikata wani laifi na kuskure ba na ganganci ba, danginsa ne suke ɗaukan diya, su ake kira al'aqila. Al'aqila suwaye? Don ba kowaye a dangin mai laifi zai biya wannan diya ba. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a juz'i na 12, shafi na 246, ya ce aqilatur rajuli, idan aka ce dangin mutum, qarabatuhu min qibalil abi, su ne makusantansa ta gefen baban shi, waɗanda sun haɗa uba ta gefen uba, su ake kira asaba. Al'asaba hum alladhina kanu ya'qiluna al-ibla ala babi waliy al-maqtul. Su za su haɗa raƙuma 100 sai su ɗaure a ƙofar gidan ɗan uwan wanda aka kashe ma ɗan uwa koko wanda aka yi masa ta'adi. To ɗaure raƙuma a ƙofar gidan, dalilin yaqiluna al-ibla ala babi waliyyil maktul, dalilin haka yasa ake kiransu al'aqila, masu ɗaura raƙuma a ƙofar gidan wanda aka yi mai ta'adi, shi yasa ake kiransu al'aqila. Amma al'asaba ne. Tahammulul aqila addiya. Ibn Hajar ya ce cewar da kaji ana cewa dangin mutum suna ɗaukan diyarsa idan ya yi laifin kuskure, wannan babu ko shakka gaskiya ne, sabitun bis sunna, ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Wa ajma'a ahlul ilmi ala zalika, kuma duk malaman sunna sun yadda, duk malaman sunna sun yadda cewar idan mutum yayi ta'adi, idan mutum yayi ta'adi, ko dai kisa ko ta'adi, kamar yadda yaron nan yanke kunnan wani, su waye masu biyan diya? Dangi ne. Idan a kuskure ne, kaga danginsa su za su biya wannan. To sai Ibn Hajar ya ce wa huwa mukhalifun li zahiri qawlihi. Wannan hukunci, in ka dubi wannan hukunci sai ka ga zahiri kamar yana karo da ayar Alqur'ani. Gashi babu saɓani a tsakanin malaman sunna, duk malaman sunna sun yarda cewa idan mutum yayi laifi, idan mutum yayi ta'adi ko yayi kisa, idan dai a halin kuskure ne, masu biyan diyan danginsa ne. Kaga ba su suka yi laifin ba, amma kuma za su biya diya. Ashe kenan zahiri wannan hukunci yana karo da cewar Allah wala taziru waziratun wizra ukhra.
Wani mai laifi bai ɗaukar laifin wani. To ai kaga ko sun ɗauki laifinsa. Zahiri zaka ɗauka yayi karo da wannan. Wannan ayar ta zo a suratul an'ami aya ta 164, tana suratul isra'i aya ta 15, suratul fatir aya ta 18, suratul zumar aya ta 7. Kaga kenan Allah ya maimaita wannan a cikin Alkur'ani ba a wuri guda ba, wanda yake nuna cewar wani bayi ɗaukar laifin wani. Amma ya aka samu wannan hukunci? Shine sai Ibn Hajar ya ce lakinnahu khussa min umumiha dhalika. Ba shakka in ka ji an ce la taziru waziratun wizra ukhra, wani mai laifi bai ɗaukar laifin wani, zaka ɗauka haka ne duka. A'a, ba kowane laifi ba ne, akwai laifin da wani yana ɗauka na wani. Ta ya aka yi? Sai aka ce ta wannan gefe. Me yasa aka ce dangi za su ɗauki laifin da ba su suka aikata ba? Sai ce saboda maslaha, saboda maslaha. Domin bayani da ya gabata wanda Ibnu Qudama ya irinsa, li'anna al-qatil law ukhidha bid-diyyati la awshaka an ta'ti ala jami'i malihi. Kamar da muka ce shi dan adam mai yawan kuskure ne, saboda haka idan aka ce duk kisa na kuskure dan adam shi zai biya diya, babu shakka dukiyarsa za ta ƙare. Li'anna tatabu al-khata'i minhu la yu'man, saboda ba abin mamaki ba ne mutum ya sake wannan kuskure washe gari, ya sake wani kuskuren a wata rana. Wannan ba abin mamaki ba ne, don kuskure abu ne wanda ba za ka iya hana kanka ba, kaddara ce. Walau turika bi ghairi tagrimin la uhdira damul maktuli. Inda kuwa za a ce to in an yi kisan kuskure a yafe, to kenan da an yi watsi da jinin mutum, kaga kuma ba daidai ba ne. Saboda haka idan aka zubar da jinin wani akwai haƙƙi. Wa yahtamilu an yakuna sirru fihi annahu law ufrida bitagrimi hatta yaftaqira. Shine sai Ibn Hajar ya ce kuma in akwai malaman da suke ganin kamar shi yana da fahimtar cewa sirrin da yasa aka ce idan mutum ya aikata laifi na kuskure danginsa ne za su biya diya. Me sirri? Sai ya ce domin idan aka ce shi zai biya diya, yau da gobe dukiyarsa ta ƙare, ba da iftikari la'ada al'amru ilal ihdari, ƙarshenta kasancewar dukiyarsa ta ƙare lalacewa zai, ko tana iya yiwuwa da kisan na kuskure ne yanzu sai fara yi ma da gangan, saboda mai ya ga babu mai tausaya mishi. Amma idan aka ce mutum ya yi kisan kuskure an taimaka mishi, wanda duk ya ba da kuɗi a wannan taimako, Ibn Hajar ya ce faju'ila ala aqilatihi li'anna ihtimal faqr al-wahid aksar min ihtimal faqr al-jama'a. Da farko dangi idan su ne za su haɗa diya, zai yi wuya a ce duka dangin sun talauce saboda wannan diyar. Wa li'annahu idza takarrar zalika minhu, sannan idan aka ce dangi kowa ya ba da gudunmawansa ta wajen diyar wani da ya aikata laifi, kaga duk dangi za su sa ido a kan shi kenan, za su sa ido a kan shi saboda kare ya sake jawo musu fitina, ya sake jawo sababin da za su fi da kuɗin su. Ada ila alqabul min ta'dhirihi nafsahu, wannan zai sa dangi su fi tsawatarwa a kansa, a kan shi kaɗai ya makansa faɗa. To idan aka ce suwaye dangin waɗanda suke ba da wannan diya, shine Ibn Hajar ya ce to dangi dai su ne waɗanda suka haɗa dangantaka da mutum ta gefen uba, min ashiratihi wa hiya ala rijal al ahrar, amma ya kasance maza banda mata, sannan kuma masu yanci albaligina kuma sun balaga, sannan ulil yasari minhum masu hali. Saboda haka idan aka ce a dangin akwai matalauci, ba a dora mar hukuncin dole sai ya biya wannan diya. Haka nan kuma mata banda su, haka nan bayi banda su. Kaga kenan maza masu yanci, baligai kuma masu hali, su ne waɗanda suke ba da diya, su suke ba da diya na ta'adi da aka samu a halin kuskure. Ta'adin da aka samu a halin kuskure su suke bayarwa. Wannan ma ya zo ta bayanin Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya yana cewa amma idza fa'ala zalika khata'an, idan aka samu mutum ya aikata kuskure, yayi ta'adi a halin kuskure, fadiyatuhu ala aqilatihi bila raibin, babu shakka diyar Tana kan danginsa dai, ba wai kansa ba. Kalbaligi wa aula, ko da yaro ƙarami ne ya aikata wani kuskure, wannan ta'adi da ya na kuskure suna kan danginsa. Wa in fa'ala amdan, idan kuma yaro ya aikata abin da gangan, wanda shine abu na biyar dama wanda Ibn Taymiyya ya kawo magana a kansa, gangancin yaro, wanda mun taɓa magana, mun yi magana a kansa a baya. Idan aka ce yaro ya yi ta'adi da ganganci, Ibn Taymiyya yana cewa fi sabiyin dunal bulugi hina jana jinayatan yajibu alaihi fiha diyatun. Idan yaron da bai balaga ba ya aikata wani laifi wanda diya ta wajaba a kansa, mislu an yaksira sinnan, kamar yaro ya ɗauki dutse ya jefi wani sai ya kai haƙori, aw yafqa'a aynan, ko yaro ya jefi wani sai ya fasa idon shi, wa nahwi zalika, khata'an, a matsayin kuskure. To dama wanda zai ba da wannan diya ai danginsa ne, saboda laifin da aka yi a halin kuskure, laifin a halin kuskure ne. Shine sai ya ce wa in fa'ala amdan, idan yaron ya aikata wannan ta'adin da gangan, to sai Ibn Taymiyya ya ce fa'amduhu khata'un indal jumhuri. Ai gangancin yaro mafi yawan malaman sunna sun ɗauka a matsayin kuskure ne. Saboda haka da gangancin yaro da kuskuren yaro duk ɗaya ne ta wajen ta'adi. Wanda ita ce fahimtar al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad fil mashhuri anhu, al-Imam Shafi'i. Kaga kenan akasarin malaman sunna sun tabbatar laifin yaro na kuskure da laifin yaro na ganganci duk ana ɗaukansa a matsayin kuskure ne. Babu shakka akwai fahimta ta biyu. Fahimta ta biyu ita ce idan yaro ya aikata abu da gangan, ana ɗaukansa kuskure ne ta wajen haddi da kisasi, amma ta wajen dukiya fa, dukiyar wato hakkin baya faɗuwa, yana zama kenan idan dai bai balaga ba ya aikata wani abu da gangan, to yana shafan dukiyarsa, kamar yadda al-Imam Ash-Shafi'i ya tabbata akai. Haka nan ma al-Imam Ahmad bin Hanbal akwai fatawa da aka samu daga wani shi wanda yake tabbatar da wannan. Wal aqilatu allati tahmil, idan ana neman sanin suwaye dangi masu ɗaukan diya, sai ya ce al'ammu wa banihi, baffanka da ‘ya'yan baffanka. Ayin ka dubi baffanka, dama kun haɗa dangantaka ta gefen baba ne, shine bayanin Ibn Hajar. Wanda kuka haɗa dangantaka da shi ta gefen uba, banda wanda kuka haɗa dangantaka da shi ta gefen uwa. Dangin kawunnai kenan gefen mahaifiyarka ba sa cikin waɗanda ke biyan diyyar laifi da mutum ya aikata. Dangin mahaifi suna ake kira al'asaba, su ne waɗanda suke iya samun gadonka idan an rasa magaji gaba ɗaya, ko idan an raba dukiya sai aka samu ragowa, to kaga gefen baffa, wal ikhwa da yayunka da ƙannai waɗanda kuka haɗa uba ɗaya da su, wa banihim. Saboda ka da baffanka da 'ya'yansa, baffanninka da 'ya'yansu, ‘yan uwanka, ‘yan uwa shaƙiƙai li'abi da li'ummi duka wanda suna cikin al'asaba. Saboda haka idan aka samu ‘yan uwa da ‘ya'yan ‘yan uwa da baffanni da ‘ya'yan baffanni, waɗannan su ne ake kira al'asaba, kuma su ne suke ɗaukan biyan diyyar da aka yi ta'adi a halin kuskure. Sai ce bittifaqil ulama, wannan duk malaman sunna sun yarda da haka. To amma kaga kuma banda baban mutum, banda baban mutum, abu rajul wa ibnuhu fa huwa min aqilatihi aidan inda al-jumhur. Da yawa malamai suna cewa su ma suna shiga, amma akwai waɗanda ke cire mahaifi a ciki, saboda mahaifi baya cikin al'asaba. Wannan riwaya guda ce ta Imam Shafi'i, yana cewa abuhu wa ibnuhu laysa min al-aqila. Al-Imam Shafi'i yana cewa da baban mai laifi da ƴaƴan mai laifi ba sa cikin dangi masu biyan wannan diya. Saboda haka idan aka samu mutum ya yi ta'adi a kuskure, masu biyan diyan da ƴaƴan baffanninsa da baffanninsa da ƴaƴansu, sannan kuma ƴan uwansa da ƴaƴansu.
Amma banda baban shi da ɗansa, saboda waɗannan ba sa cikin al'asaba. Ta bayanin al-Imam Shafi'i, yana cewa al'asaba su ne waɗanda ke ɗaukan abin da ya rage, wato na gado bayan an gama rabawa, suna iya samun gadonka. Wannan yasa aka ware dangin uwa. Dangin uwa ba sa cikin waɗanda ke ɗaukan wato hakki na biyan diya. To kamar yadda muka ce, shi al-Imam Shafi'i yana kaddara gangancin yaro yana hawa kansa. Haka nan ma al-Imam Ahmad ta wata fatawa da aka samu wurin shi, amdu sabi amdun, idan yaro yayi wani ta'adi da gangan, to laifin yana hawa kansa. Saboda haka idan yaron yana da dukiya, za a biya diyan nan daga dukiyar yaron. Idan yaro yayi abu da gangan, to al-Imam Shafi'i shi yana ganin da ba kaman kuskure ba ne, yaro yana iya ɗaukan wato ta'adin da ya aikata na ganganci. Amma akasarin malamai suna hukunta cewar da gangancin yaro da kuskurensa duk ɗaya ne. Saboda haka dangi su suke ɗaukan diyar yaro ta kowace fuska. Yaro ya yi ta'adi da gangan, yaro ya yi ta'adi a halin kuskure, danginsa ne masu ɗaukan diya. Wannan ita ce fahimtar mafi yawan malaman sunna. Wal amalu bi mazhabil jumhuri ahwatu lid-din. Malamai suna cewa aiki da fahimtar akasarin malaman sunna shine mafi dacewa. Fahimtar malaman sunna kuwa ita ce idan yaro ya aikata laifi, yayi ta'adi a halin kuskure ko da gangan, to laifin baya hawa kansa, wato diyar tana hawa kan danginsa ne kawai. Haka na al-Imam Shaukani a littafin Nailul Awtar, juz'i na 7, shafi na 99, ya ce wa fiqhuhu anna ma tahmiluhu al-aqila yasqutu anhum bi faqrihim. Wanda wannan ma yana daga cikin abin da hadisin yake karantar da mu. Abin da shari'a ta hukunta, duk wata diya da aka ce dangi ne za su ɗauka, to idan dangin nan matalauta ne, wannan hakkin ya faɗi daga gare su, ba a tilasta su. La yarji'u alal qatil, sannan kuma ba za a dawo ga wanda ya laifin ba. Ai in ka dubi hadisin da Imran bin Hussein ya karanta da mu a nan, yaro ya yanke kunnen wani yaro, ‘yan uwansa suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mu matalauta ne. Shine Imran yake cewa falam yaj'al lahum shay'an. Annabi bai ce to yaron da yayi laifin da shi da ubansa su je su nemo diya ba. Annabi bai saka hukunci akan kowa ba. Wannan shi ya nuna cewar ashe diyar ta faɗi kenan, ba za a kama dangi a ɗaure su saboda sun ƙi biyan diyar wani ɗan uwansu wanda ya ta'adi a halin kuskure ba. Shine ya ce wa fil hadisi dalilun ala anna al faqira la yadmanu arsha ma janahu wa la yadmanu aqilatuhu aidan zalika in kana al muradu fihi al gulam. Idan mun kaddara cewa hadisin da Imran bin Hussein ya zo da bayanansa yana magana ne akan yaro ya yanke kunnen yaro, ba bawa ba, ba bawa ba, domin shi bawa hukuncinsa daban ne. To sai abu na shida, idan yaro ya yi kisa, idan yaro ya kai ga kisa, kaga mun yi bayani kisan kuskure da na ganganci, diyar ba ta kansa, sannan kuma ba za a kashe yaron saboda ya kashe wani ba. To amma akwai hukunci guda wanda yake kansa, inda shine kafara. Wannan hukunci na kafara ba ta faɗuwa, dangi ba su ɗaukan kafaran laifi da mutum ya aikata. Don haka kafara tana nan akan yaron. Fatajibu fi malihi al-kafara inda jumhurul ulama min babi khitab al-wad'i, yani min jihati rabt al-asbab bi musabbabatiha, khilafan li Abi Hanifa. Al-Imam Abu Hanifa shi yake cewa babu kafara akan yaro, kuma ya ɗauko wancan hadisi da muka karanta na Aisha, yana cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalamu an salasati, an daga alƙalami daga kan mutum uku. To idan aka ce yaro sai yayi kafara, ashe ba a daga alƙalamin ba. To amma malaman sunna su kuma suna tabbatar da cewar yaron sai yayi kafara idan ya girma. Yaro ya kisan wani, an ɗauki wannan kisa a matsayin kuskure ne, ko da na ganganci ne. Saboda haka diya ba ta kan shi, tana kan dangi.
To amma idan yaron ya girma fa, sai ya yi kafara. Me dalili? Saboda wannan ya tabbata a cikin Alkur'ani, yana Suratul Nisa aya ta 92: wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an. Anan wa man qatala mu'minan khata'an, ba a ware yaro ko babba ba, duk wanda ya kashe mumini a halin kuskure, fatahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallama ila ahlihi illa an yasaddaqu, fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'min fatahriru raqabatin mu'mina, wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Da Allah ya jera su sai ya ce faman lam yajid. Kaga ya nuna cewar ashe kafara tana hawa dukiyar yaron. Idan yaro yana da dukiya, to zai yanta baiwa da wannan dukiyar tasa. Sai Allah maɗaukake ce faman lam yajid, wanda bai samu baiwar da zai yanta ba fa, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, zai yi azumin watanni 2 a jere, taubatan min Allah. Wannan shine sharadin karɓan tubansa a wajen Allah. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance masani, Allah mai hikima ne. Duk abin da Allah ya shar'anta akwai hikima akai. To don haka a nan idan yaron yana da dukiya, kaga sai a sai baiwa daga dukiyarsa a yanta, wannan kafara sa kenan. Idan babu baiwar fa, bai da dukiya, kaga kenan azumin yana na akan shi. Amma al-it'am fala madkhala lahu fi kafaratil qatl. Idan aka ce mutum ne yayi kisa, kisa ta hanyar kuskure, dama kafara na kisa abu biyu ne, daga yanta baiwa sai azumin wata 2. Wannan aya da muka karanta babu inda Allah maɗaukaki ya ce zai yi azumi, abin nan zai ciyar kai, babu ciyarwa. Saboda haka tunda babu ciyarwa, daga yanta baiwa sai azumi wata 2. Kuma wannan ita ce fahimta mafi rinjaye min qaulai ulama, don abin da jumhurin malaman sunna suka tabbatar kenan. Idan aka ce akwai kafaran kisa akan mutum, wannan kafara idan mutum ba zai iya yin ta ba, ba zai ciyar da kowa ba, in ma ya ciyar ya yi aikin banza. Daga yanta baiwa sai azumi wata 2 a jere. Wannan yana Rawdatu Talibina na Imam Nawawi a juz'i na 9 shafi na 380. Dole ne mutum ya aikata ɗayan biyun nan, ko dai yanta baiwa ko ya yi azumin watanni 2 a jere. Idan mutum bai samu ba, don abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa kenan, faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain. Saboda idan mutum yayi kisa ya kasance ba shi da dukiyar da zai sai baiwa ya yanta, ko kuma ma babu bayin, to kaga kenan abu ɗaya ya rage, shine azumin wata 2 a jere. Idan ba shi da lafiya fa, ana bin ka bashi, duk sa'ilin da ka warke za ka yi. Ana nan ana nan har ka mutu fa baka iya yi ba, to ka farin ta faɗi, saboda ka mutu, kaga kenan kana da uzuri a wajen Allah, amma dai ana bin mutum wannan bashi. Wa amma al-aqilatu allati tamil fahum asabatu kal ami wa banihi wal ikhwa wa banihim bi ittifaqi ulama. Kaga duk malaman sunna sun yarda cewar idan ta sashin abin nan diya ne, danginka za su ɗauka, amma ta sashin kafara babu wanda zai ɗauka maka. Saboda haka yasa aka ce za a jira yaron nan har ya girma. Idan yaron ya girma to zai yi kafara. Saboda haka duk sa'ilin da yaron ya girma sai a ce kai kana ƙarami kayi kisa, ana bin ka bashin kafara. Saboda haka zai wannan kafara. Wancan an yadda ya faɗi saboda kisan yaro na kuskure da ganganci, duka laifin yana hawan dangi, amma kafaran tana hawa kansa. Sai abu na ƙarshe, laifin bawa, wanda shine riwaya ta biyu na wannan hadisin. Ya zo ta bayanin al-Imam al-Baghawi a littafin Sharh Sunna, littafin Sharh Sunna al-Imam al-Baghawi ya ce wa ta'wilu hadha anna al-gulamain kana hurrayn. Shi dai wancan bayani da ya zo a hadisin Imran bin Hussein, al-Imam al-Baghawi ya ce ya shafi yara ne masu yanci. Saboda haka kanatil jinayatu khata'an, laifin da ya faru wannan yaro da ya yanke kunnen wancan ta hanyar kuskure ne. Au kana gairu baligaini, wato ba su ma balaga ba yaran, Diyatul khata'i takunu alal aqila, kuma ka'ida ita ce diyar kisa na kuskure ko ta'adi na kuskure, diyar tana hawan dangi ne. In kana lahum malun, idan dangin suna da hali. Fa in kanu fuqara, idan dangin matalauta ne fa, fala shay'a alaihim, babu komai a kansu. Saboda haka ba za a tilasta su sai sun ba da diya ba. Yadullu ala anna aljani, shine al-imam al-Baghawi ya ce wannan ya nuna cewar innal jani law kana abdan, da a ce bawa ne fa, da a ce bawa ne fa, kana al-arshu muta'alliqan bi raqabatihi. Wannan yaro da ya yanke kunnan wani yaro misali, Salim Abu Bagawi ya ce to da yaron da ya yi laifin bawa ne, yaya hukuncin zai kasance? Sai Imam Bagawi ya ce a ai diyar tana wuyansa shi kadai, wala yabtulu haqqul majni alaihi bi isari ahlihi. Anan akwai bambanci. Kaga in aka ce yaro ne mai yanci yayi ta'adi ga wani yaro, saboda haka a halin kuskure diyar tana kan dangin yaron. To idan yaron dangin nasa matalauta ne, kaga diyar ta faɗi, diyar ta faɗi. Shine abin da Imran bin Hussein yake gaya mana a wannan hadisi. Sun zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mu matalauta ne. Shine sai Imran bin Hussein ya ce falam yaj'al lahum shay'an, Annabi bai sa musu komai ba, tunda matalauta ne kaga diyar ma ta faɗi. To amma idan da a ce bawa ne ya yanke kunnen wani mutum, to dangi ba su ɗaukan wannan haƙƙi, diya tana kan wannan bawa. Sannan kuma ko da bawan ba shi da hali, wannan diyar ba ta faɗi ba, diyar ba za ta faɗi ba ko da bawan ba shi da hali. Me yasa? Saboda hakkin wancan ba zai faɗi ba. Kaga wancan Allah ya raba hukuncin akan mutane da yawa, sai kasance gaba ɗayansu babu mai halin biya, sai diyar ta faɗi. Amma shi da ya yi laifin, kaga diyar a kansa shi kaɗai ne, don haka yasa ba za ta faɗi ba. Wa in jana abdun ala abdin aw ala hurrin khata'an aw amdan aw afa ala malin aw atlafa ma la yata'allaqu al-arshu bi raqabati al-abd al-jani fa sayyiduhu bil khiyari. Shine al-Imam Bagawi ya ce shi bawa hukuncinsa ya dan bambanta. Misali, idan bawa ya yanke kunnen wani bawa ko ya yanke kunnen wani mutum, wanda duk hukuncin ɗaya ne, ya kasance bawa ya yi ta'adi. Idan bawa ya yi ta'adi, diya tana kansa shi kaɗai, kuma diyar ba za ta faɗi ba. Saboda haka mai mallakan bawan yana da zaɓi. Me zaɓin? In sha'a sallamahu lil bai'i, idan ya ga dama sai ya ce to bawan nan ya yanke kunnen bawanku, amma ka'ida kamar da muke cewa idan bawan ba yaro ba ne, don shi yaro gaba ɗaya hukuncinsa daban ne, bawa ne ya yanke kunnen wani bawa, to ka'idar ita ce shi wannan ya bawan mai gidansa za a ba shi zaɓi, ko dai ya ɗauki wannan bawa ya sayar don a biya diyar wannan kunne da aka yanke, wa in sha'a fadahu min indihi, ko kuma shi da kansa ya fanshi bawansa. Kaga kenan zaɓinsa ne, in ya ga dama ya sa bawan a kasuwa a sai da shi saboda a biya diyar wannan kunne da ya yanke, ko kuma in shi yana da kuɗi ya ɗauki kuɗin ya biya, amma dai shari'a bata tilasta akan shi ne zai biya wannan diya ba. Haka nan al-Imam al-Khattabi shi ma ya faɗa a littafin Ma'alim Sunan a juz'i na 4 shafi na 41. Fa ammal gulamul mamluku idza jana ala abdin aw hurrin fa jinayatuhu fi raqabatihi fi qawli ammatil fuqaha. Duk malaman sunna sun yarda da haka. Wa in kana al-qatl amdan fa inna Aba Hanifa wa Sufyan ath-Thawri yaqulani in sha'u qatalu wa in sha'u aqalu. Idan kisa ya kasance na ganganci ne, to dama hukuncinsa yana bambanta. Muna magana akan kisa na kuskure. To wannan zaka gani a littafai daban-daban akan cewa jinayatul abdi fi raqabatihi, babu shakka shi bawa hukuncinsa ya bambanta da mai yanci.
Idan bawa yayi ta'adi ga wani, to diyarsa ba ta hawa kan dangi, diyarsa tana wuyansa. Wanda yana Sunan al-Kubra na al-Imam Baihaqi a juz'i na 8 shafin 105, yana Subulus Salam mujallal na 7 shafin 22, sharhin wannan hadisin, da Nailul Awtar al-Imam Shawkani ya kawo bayani akan sa mujallal na 7 shafi na 99. Haka nan al-Imam Shafi a Kitabul Ummi a mujallal 9 shafin 126. Fa idza qutila abdu rajulin fa sayyiduhu bil khiyari bayna an yaqtula aw yakuna lahu qimatu abdihi al-maqtul fi unuqil abdil qatili. Idan aka samu ta'adi ga bawa, to dama bawan, ko dai idan bawa yayi kisa kaga hukuncin kisa ya hau kansa, ko kuma a'a diya, to diya kuwa dole ne bawan ya biya diya. Idan mai gidansa baya da halin da zai biya ma bawan, to sai a sa bawan a kasuwa sai a sai da shi. A sa bawan a kasuwa a sai da shi. Fa in addaha sayyidul Abdul qatil mutatawwi'an, idan shi mai gidan bawa ya ɗauko diyar bisa raɗin kansa ya biya ma bawansa, fa laysa li sayyidil abdi illa dhalika idza afal qisasa. Wa in aba sayyidul abdul qatil an yu'addiyaha lam yujbar alaiha. Bawa ne yayi ta'adi, saboda haka kaga bawan nan zai biya diya. Mai gidan sai ya ce ni ba zan biya maka ba. Ba wanda zai tilasta mai gidan ya biya masa, amma za a iya tilasta mai gidan akan ya sai da bawan dan a biya wannan haƙƙi. Wanda shine takaitaccen bayani, don bayaninsa yana da yawa, amma insha Allah wannan bayani da muka gabatar ya ba da haske akan wannan hadisin insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.